Ba ka san wani abu? Kawai nan ina cikin tafiya nake gaya ma. Naga an haɗo jaki, jakuna da yawa, kawai an zuba cikin baƙar leda.
Ya kai naka ƙarami ne.
Ƙarami?
Wallahi wani ci gaban nan ya samu a garin nan. Kai, ni abin da mun mamaki ma irin kai ne.
Dan Allah.
Kawai na hito bakin kasuwa. Kawai wani, ka san Alhaji Yahuza, kawai ya yi da wa'azu motoci. To ni ba abin da ya ban mamaki bane, na yadda da ban yadda ba. Tun ana gaya mun wai ya yi odan motoci, ga sanan yanzu haka an kusa ƙarasowa da su. To ni abin da ya ban mamaki, wai na ƙaraso in ga motocin nan, kawai sai dai na ga wani mutum ya zazzage buhun siminti. Muke gama tirela ce guda biyu, ƙaramin mota guda.
Kai uwaka.
Kai, yanzu kai yanzu.
Ƙarya kake wallahi.
Saboda me?
Ƙarya kake yi wallahi.
To saboda me zaka ce?
Ƙarya kake yi. Wanda ka rena mu ka ɗaukan mana tunani, ya za ka wannan.
Kai, ga dama me naji ana yi nan gurin?
Wai malam, ban da wannan yare na mu wayo. Ya za a iya ce an sanyo tireloli cikin buhun siminti, ban da ɗaukan ban da tunani?
Kai, haka aka yi?
Malam, to shi nan gurin muna zaune, wai ya ce min wai ya ga an ebo jakuna a leda.
Ba ai kai, wannan abun ba abun mamaki bane ba, duk yana faruwa. Ni da na ga wani abun mamaki nan, wannan kwangilar da aka bada ta wannan project za a yi, mutum uku kawai na je na iske, ɗaya da singiletin, wai yana zazzage riga, he ga jirgi uku a gehe guda da wata gireda gireda kwara biyu sun taho sun zazzago, ga kayan aiki barkatai. A wannan abun duk mai sauƙi ne, ba wani abu bane mai wahala. Kai, ni kun ga sauri nake, masallaci zan tafi, an kira sallah.
Kan bura uban nan.